Hukuncin yin sallah da takalmi. Hukuncin yin sallah da takalmi. Shin ya halatta ka sa takalmi kai sallah ko bai halatta ba? Mas'alar da malam zai tattauna ke. Malam ya ce wa yajuzu lahu an yaqifa hafiyan. Ya halatta ga mai sallah yayi sallah hafiyan ba takalmi. Wanda shi ne galibi abin da musulmi suke yi a yau. Shi ne idan mutum ya zo sallah ya cire takalmi shi. To kama ya juzu lahu, kamar yadda ya halatta ga mai sallah an yusalliya munta'ilan, yayi sallah yana da takalmi. An fahimci wannan? Ko da ba cikin balaguro ba ne, ko da zaman gida ne, farilla ko nafila, sabin takalmi ko tsohi. Don kusa akwai masu cewa inda sabin takalmi ne, a ko sun shekara 50, ko kana shiga makewaya da su, ko kana shiga ban haya da su, in ka hito za ka yi kai sallah da su. Kawai abin da annabi ya nuna alaihi salatu wassalam, in ka zo za ka yi sallah sai ka duba kasan takalmin akwai najasa ko babu. In ka ga najasa sai ka goge ta ga ƙasa, ka goga takalmin ga ƙasa. In najasar ta ita to shi kenan, wannan shi ne tsalkinsu a shari'ance. Shi kenan sai ka yi kabbara kai sallar ka. Kun sa akwai wanda suke cewa wai inda soja ne, in ka bar soja ne yana cikin mission, ko kuma gendarme ne yana mission, a ba sai soja ba, duk musulmi ya shafi wannan. An fahimci wannan? Yawa. Sai dai ba a yin sallah da takalmi saman tabarma ko saman tafi. An fahimci wannan? Kawar mutum ya zo ya isko masallaci wanda karo ne, ka ce to na hannu Ahlus sunnati, kawai sunna za ka yi sallah da karo da takalmi, ko ka ce za ka hau moket da takalmi, ko ka hau tabarma, to wannan kasan da ce ba sunna ba ce. Tunda annabi ya yi sallah kan tabarma, ya yi sallah kan ƙasa. Duk inda ya yi sallah da takalmi ba taɓa rawaito cewa ya yi sallah ne ba bisa kan tabarma. An fahimta? Kamar yanzu misali yadda masallacin ne ke kawai sai muka shigo da dankara dankaran takalmi kana takawa. Ya ga cewa sai ka ce ku jahilai ne ba ku san hadisi ba. To ba haka ake nufi ba. Kenan komai ya aje shi a wurin shi. An fahimci wannan? Amma ka zo za ka yi sallah a ƙasa, ko irin misali ranar Juma'a ka zo a makare a hanya za ka yi sallah, musamman wataƙila ma akwai rana baka da tabarma, kawai sai ka yi sallar takalminka. Kuma wannan ya kamata ka gwada, saboda sunna ce ka ɗabbaka ta. An fahimta? Ko da a gidanka ne, ka rinka yin sallah da takalmi. Wal afdalu lahu an yusalli taratan hakaza wa taratan hakaza. Malaki abin da yayi falala shine wani lokaci kai sallah da takalmin, wa taratan hakaza, wani lokaci kun kada ka sa takalmin. Hasba ma tayassara lahu, gwargwadon yadda ta sauka gare ka. In ya zamanto sallar takalmin shi yayi sauƙi kai, in ya zamanto ba takalmin shi yayi sauƙi kai. Fala yatakallafu lubsahuma lis-salati. Kada mutum ka kallafa makanka, ka dora makanka cewa dole sai ka sa takalmi dan zaka yi sallah. Kamar misali yanzu ana zaune baka da takalmi, sai a ce za a yi kama, sai ce kai ina takalmi na ku nemo su. An fahimta? Kada ka kallafa makanka. Haka wala khal'ahuma, kada ka kallafa makanka cewa sai ka cire. Misali an zo za a yi sallar jana'iza, ko an zo za a yi sallah a sama hanya, ko kuma a cikin ƙasa, kana da takalmi kuma kana da alwala, kada ka ce sai ka kallafa ma kanka cire takalmi. Kawai kai sallah yadda ta sauka gare ka. Bal in kana hafiyan, mala ce a'a, in kana hafiyan, in dai ya zama to ba takalmi gare ka, sallah hafiyan, kai sallar ba takalmi. Wa in kana munta'ilan, in kuma kana da takalmin, sallah munta'ilan, kai sallah da takalminka. Illa li amrin arid, sai dai in wani abu ne ya gitto ma.